Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar yadda kuka sani, daga nan tashar Malmana TV. Za ku ga cewa tsawon sati 2 ba mu ɗora bidiyo ba, dan Allah kuma na afuwa, yanayi ne na rayuwa, mun dan shiga wani sungulla ne, daman shi dan adam ajizi ne, yau da gobe sai Allah. Bidiyon mu na yau, insha Allah mun kawo muku babban bidiyo wanda mun tabbatar da cewa za ku ji daɗin sa insha Allah, saboda mutane da dama suna son irin wannan bidiyo. Mun kawo muku sabuwar hanya da za ku riƙa samun kuɗi a intanet ba tare da kun saka ko sisin ku ba. Wannan wata hanya ce wacce zan ce gaskiya ta fi duk wasu hanyoyin samun kuɗi da aka taɓa yi a baya garanti, saboda wannan garanti ne, babu karya a ciki, babu wasa a ciki, kuma ba za ka saka ko sisin ka ba. Aƙalla a sati ɗaya za ka iya samun ₦10,000 zuwa abun da ya yi sama, ya danganta da yawan mutane da kake da su, wanda kake mu'amala da su. Za ku riƙa samun kuɗin ne ta hanyar yin sharing ɗin wani link na wani application ne wacce wani kamfani ne a China aka buɗe, suke bukatan a yaɗa musu application ɗin ya yaɗu a cikin jama'a har zamana sun samu mutanen da suke da buƙata su samu. To za ka yi amfani da link ɗin ne, za ka dinga tutturawa 'yan uwa, abokai da ma sauran mutane na duniya. Duk wanda ya yi downloading na wannan application ɗin, za a baka wani abu. Idan har ka tutturawa mutane da dama, to za ka iya samun kuɗaɗen da baka taɓa tsammani ba. Kuma sati-sati ne za su dinga biyan ka. Idan ka tura wa mutane da yawa suka yi downloading na wannan application ɗin, to za a baka kuɗaɗen ka. Alal aƙalla dai a sati za ka iya samun 12,000 ko abun da ma ya yi sama, ya danganta da yanayin mutane da kake da su. To bayan ka gama tutturawa, ka gama, ka kai mataki, na san za ka yi tunanin tunda aka ce ba aiki za ka yi a cikin application ɗin ba, ba kuma wani posting za ka yi ba, ba account number za ka sa a ciki ba, ta ina za a biya ka kuɗi? To kuɗinka za a biya ka ne ta hanyar tura maka su ta account ɗinka, direct account ɗinka. Wato suna da manaja nasu wanda yake kula da harkokinsu a nan gida Najeriya. Zan ajiye muku nambansa na WhatsApp a description na bidiyon nan, sannan kuma zan ajiye muku namban link na group na wannan talla da ake yi shi ma a description, sannan zan ajiye muku da link na wannan application ɗin, sai ku yi downloading nasa, shi ma a description zan ajiye. Idan kuka yi masa magana ta nambansa ta WhatsApp, za ka iya yi masa magana ta WhatsApp, zai ma magana insha Allah, zai ƙara ma bayani ma sosai da sosai yadda za ka fahimci wannan abun. Wannan dama ce ta musamman wacce ta zo wanda bai kamata a ce gaskiya an yi wasa da ita ba, ko kuma ta zo ta wuce baka samu rabonka ba. Idan ka masa magana a WhatsApp, zai ma magana insha Allah, zai faɗa maka gashi gashi gashi, zai ƙara ma bayani akan yadda harkokin suke. Sannan kuma za ka iya kiransa ta waya, duk dai inda ka zaɓa, ko ka masa magana a WhatsApp ko kuma ka kira sa, sannan kuma ka yi join na group ɗinsu na WhatsApp. Insha Allah za ka fahimce shi sosai, kuma na tabbatar da cewa za ka ji daɗin wannan abu. Abu ne wanda ba za ka sa kuɗinka ba, sannan ba za ka yi posting ba, ba za dai ka yi kowane sungulla ba. Kawai abu ɗaya suke so, ka yaɗa musu wannan application ɗin ya yaɗu a cikin duniya har ya je ga waɗanda suke buƙatan ya je gurinsu.
Application ne da zai dinga taimakawa masu harkan forex trading ta hanyoyi da dama. Misali, yanzu kai ma idan kana harkan forex trading, kaga kenan wannan application ɗin zai taimaka ma sosai da sosai. Idan kuma baka harkan forex trading, to babu ruwanka, kawai ka ci gaba da yaɗa musu shi, kai dai za su biya ka kuɗinka duk sati ba tare da jinkiri ba. Kawai ka ci gaba da yaɗa musu. Idan kuma akwai wanda ka san yake harkan forex trading, kaga in ka tura mishi, na farko dai shi zai amfanu da shi, na biyu kuma kaga kai ka samu abun da kake buƙata, tunda kai daman aikinka ka yayyada wannan application ɗin ne ya shiga duniya. Kar ku manta, za ku samu namban wannan manaja nasu na Najeriya a description. Za ka iya kiran shi in chatting za ku yi ma, za ka iya yi masa chatting da Hausa ko da Turanci. Sannan kuma in kiransa kai a waya ma, za ka iya yi masa magana da Hausa ko Turanci, duka dai zai fahimce ka ta yanda za ku fahimci juna, saboda mutumin mu ne na nan arewa, ba irin mutane ba ne wa'ancan wa'anda baka san su ba. A no, wannan mutumi ne na gida. Saboda haka ka yi masa magana, zai baka karin bayani akan wannan Wannan application ɗin da kuma wannan aikin da za a yi. Idan ka yi masa magana, to daga nan ne shi kuma zai tura maka link naka wanda za ka dinga yaɗawan.
Sannan kuma ku yi agreement akan mutum nawa za ka kawo. Bayan ka gama kawo mutanen da kai alkawarin za ka kawo, shi kuma zai ce ma ka turo masa da account number ɗinka. Daga nan zai tura maka kuɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode da kasancewa da tashar Malmana TV. A nan bidiyon zai tsaya. Kar ku manta da Allah, idan yau ne farkon zuwa, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.